To, assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Akarmakallahu, kusan da abubuwan da ka ambata ɗin, ka kalle shi ta kowane ɓangare, ana iya samun matsalar ta kowanne daga ciki. Magana ta farko, wani lokacin miyagun ɗabi'un nan suna da tasiri da abin da ɗalibai ke karantawa a karan kawunansu ba tare da malamai sun ce da su karanta kaza, karanta kaza, karanta kaza ba. Domin sau da yawa duk wanda ya tafi tsarin jami'o'inmu na Najeriya, in dai ba irin courses ɗin da ake yi a aji ɗaya ba masu suna GENCS, general courses da ake ma kowa ya yi, to a wannan matakin ne akan ware wasu novels a ce karanta don a yi maka jarabawa a kai. Amma galibi daga sadda ɗalibi ya wuce wannan mataki na farko ko na biyu, to kuma wannan yana cin gashin kansa ne, in dai abin da ya shafi karatun novels ne. Illa iyaka wani lokaci malaman jami'a sukan yi recommending wasu littattafai da suke so ɗalibi ya karanta don ya ƙara buɗe ido ga abin da ya shafi abin da yake karantawa. To a nan kuma yana da alaƙa da abin da mutum yake karantawa. Mutumin da yake karanta fannin abin da ya shafi likitanci, wani lokacin ba lallai ba ne yana da yalwar lokacin da har zai gama da littattafan da yake da buƙata ya karanta su ya fahimci abin da yake yi, ballantana har ya tsallaka ya fara karanta wasu littattafan da za su gurɓata mai aƙida. To a sha'anin irin wannan ɗalibin, sau da yawa ba wai littafi yake ɗauka ba, wannan wayar ta wannan zamanin, Google ɗin nan da ta koma ita ce marji'in waɗansu da yawa daga cikin mutane. Nan suke browsing duk. Yanzu wani yadda ya yi imani da abin da ya gani a Google an ɗaura mala, yadda ka san ka yi imani da aya Alƙur'ani, duk abin da ya gani zai mashi tasiri. Wani Google ɗin na kafiran duniya ne, makiya musulunci, makiya Allah, makiya manzansa, wani na makiya sahabban manzan Allah ne, wani karadai suka rubuta zai yi tasiri a kan shi. Yanzu wannan ƙungiyar da ake kiranta LGBTQ na daga cikin hanyoyin da ta bi ta tara mutane magoya baya a duniya.
Me kace?
LGBTQ.
Idan ne liking din shi a cikin Google zan
Za ka gan shi yanzu da za ka sa LGBTQ a Google, za su fito maka da manufofinsu, da shekarar da aka kafa su, da headquarters su, da shugabanninsu, da magoya bayansu.
Me ayyukansu?
Ayyukansu shine suna tallata a nema ma 'yan luwaɗi 'yanci, da 'yan maɗigo, da 'yan auren jinsi, da 'yan jima'i da dabbobi.
Kuma suna da membobi a cikin jami'o'i.
Cikin jami'o'in na Najeriya da waje. Amma ba wai ƙungiya suka wasu kafa suka ce ga sunanta haka ba. Abinda suke bi kawai shine suna antaya abubuwa online, magoya bayan suna karanta su tasirantu, har ma suna ɗauko waɗansu su sa su je su karanta Larabci, su dinga ɗauko ayoyi na Alƙur'ani suna musu muguwar fassara. Malam, daga cikin shubuha da ta ban tsoro da na ji daga wurinsu, duk yadda ka karanto ayoyi ka tsoratar da mutane akan ɗabi'ar mutanen Annabi Lut na yin luwaɗi, za su yi maka tawili. Ka san mafi munin tawilin da suke?
A'a.
Allah bai halakar da mutanen Annabi Lut dan suna luwaɗi ba. A'a, Allah ya halakar da su ne dan sun yi ma mala'iku tsagiranci sadda suka zo wurin Annabi Lut. Amma ai tuntuni suke luwaɗin su, ba yi musu komai ba. Saboda haka ba shi ne laifin ba. Kaga wannan ana nufin idan ka zo da kishin addini, ka nuna ya addini ya hana kaza kaza, ga irin yadda za a tare ka. Idan kuma ka zo da nufin wayewa, ai ba zai yi ba, sai a ce maka to ai tsarin gwamnatocinmu na Najeriya, wanda mu har yanzu muna ganin ba sun hau kan tsarin addinin Musulunci 100% ba ne wajen tafiyar da jami'o'inmu. Domin har yanzu a jami'o'in Najeriya waɗanda na fi sani, za ka ga hostel ɗin maza daban, na mata daban. To kai idan kana da wannan tunanin wayewan, sai a samu wani sai ya ce da kai ai abin da ba gane ba shine da aka ƙi yarda a haɗa maza da mata wuri ɗaya aka raba su, to dole namiji ya sha'awar namiji, mace ta sha'awar mace, a kyala kowa ya zauna da yar uwarshi, haka ba za ta faru ba. Kaga wanda ya kawo ta fuskar addini, kaga yadda aka tare shi aka jefa mai shubuha. Wanda kuma ya zo ta waccan fuska, kaga yadda aka jefa mai shubuha. To akar makalla, wanda mai kake tsammani da wanda bai samu gyaran tarbiyya addini ba tun matakin ƙuruciyarsa har matakin girmansa, ya zo jami'a da wannan kalubalen, ya zai tare ta?
Allah ya kare mu.
Kaga mala, akwai tashin hankali.